Yanzu yanzu aka kama yarinyar da take kaiwa 'yan ta'adda harsashi, inda take fakewa da waɗansu mafaka, wanda take bayyana irin yanayin laifukan da take aikatawa a yanzu. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin yanayin yadda yarinyar ta kware da aikata laifuka wanda kuma take bayyanawa yanzu haka, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Jakadiyar Arewa TV. Yanzu yanzu hukuma ta ramda wata yarinya wacce ake zargin cewa ita ma 'yar ta'adda ce, yayin da ake mata tambayoyi a dangane da irin abubuwan da take aikatawa na yau da kullum wanda take aikatawa tsakaninta da 'yan ta'addan. Yayin da yarinyar ta buɗe baki ta fara jawabi, duk da cewa da ƙyar ta fara jawabin, yayin da ta aka fara sa'a ta fara jawabin, ta fara bayyana wa duniya cewa hakika ita bata kasance tana kaiwa 'yan ta'addan harsashi ba, ita dai kawai ta kasance ita budurwar wani ɗan ta'adda ce daga ciki, wanda kuma har ta bayyana irin abin da suke yi da su, wanda kuma daga bisani su zo su sallame su su koma cikin gari su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Yayin da aka yi mata tambaya akan cewa menene abin da suke muku, ko kuma dai akwai wani abubuwa waɗanda mu ba mu sani ba, yayin da ta bayyana wa duniya cewa ta ce amfani suke yi da su. Yayin da aka ji haka sai aka ce to suna da ɗaki ne a nan su 'yan ta'addan? Yayin da ta tashi ta kada baki take bayyana cewa ba su da ɗaki, kawai suna yin amfani da su ne a filin Allah. In ta tabbatar da cewa ita ba wai 'yar ta'adda ba ce irin wacce ake zargin 'yar ta'adda kamar na yau da kullum waɗanda ake kamawa a bisa laifin yin waɗansu abubuwa irin na zuwa a kidnapping ko kuma waɗansu abubuwa da sauransu. Sai dai a bakin matashiyar yarinyar mun ji ta ambaci wani bahaushen matashi wanda ta bayyana cewa shi ma yana cikin 'yan ta'addan waɗanda ake zargi, sai dai kuma har yanzu bincike bai kai ga an gano shi wane ne ba asali. Wanda bayyana wa duniya cewa shi dai wannan matashi sunansa Ibrahim, wanda kuma yana nan yana ci gaba da rayuwarsa a cikin gari, wanda kuma ba a san ɗan ta'adda ba ne a cikin garin, wanda shi ba a daji yake ba, wanda kuma ta bayyana cewa yana riƙe da bindigarsa ne yake wannan yawo, wanda ba kowa ne ya sani ba. Hakikanin gaskiya za mu iya cewa a daidai wannan lokaci ita wannan yarinya tana so ta gaya mana cewar mu farga ne, wataƙil duk inda muke muna tare da su, sai dai kuma ba lalle ne mu gane cewa wannan ɗan ta'adda ba ne ko kuma ɗan kidnapping ne ko kuma ba shi ba ne. A daidai wannan lokaci yarinya tana ankarar da mutane ne ta wata hanya wacce ba kowa ne zai gane ba sai mai tsananin fahimta. Amma dai yarinya yanzu ta shiga hannu, yayin da su jami'an tsaron suke ƙoƙarin cin zarafinta, sai dai kuma sun tabbatar da cewa ƙaramar yarinya ce, akwai tausayin cin zarafin nata a dangane da su, wanda suka tabbatar da cewa ko da an mata hukunci ba wai zarafinta a gaci ba, tunda ita ta fara cin zarafin kanta. Mai abin da zai sa kin san wani dan ta'adda ne ki je ki mu'amala irin ta banza da shi? Kuma yayin da ake tambayar ta, mun ji a bakinta ta tabbatar da cewa ta taɓa yin aure, wanda har take ƙoƙarin komawa ɗakin mijin, amma a yanzu haka bata koma ba, ta je ta ci gaba da mu'amala da 'yan ta'addan da ake zargin tana mu'amala da su. To masu sauraron mu na yau da kullum, Jakadiyar Arewa TV, wani irin fatan alkhairi za ku yi ga cewa waɗannan jami'an tsaro su ƙara ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa su ci gaba da binciko irin waɗannan laifuka? Ita kuma wannan yarinya, wacce addu'a za ku yi a gare ta? Shiriya ce ko kuma dai addu'ar a gabayanta ne kawai baki ɗaya a huta? Sai dai kuma ba a kama ta da wani laifi babba wanda ake ganin cewa yana da kyau a yi hakan ba, tunda dai ba a kama ta da kai masu makaman ba ko wani abu, sai dai an kama ta da zargin ba da jikinta da take yi na yau da kullum. To masu sauraron mu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a tashar ta mai inganci, wanda yakan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.